Salatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Kamar yadda muka saba a duk ranakun Juma'a, mukan tattauna kuma tsakaninmu mu fahimtar da kanmu, mu ja hankalin kawunanmu domin a tunkarar inda za mu. Kamar yadda muke sha magana kuma malamai suka sha magana shine, kai ɗan adam, tun da aka riga aka halicce ka kuma kana ban ƙasa kana numfashi, to dole ne za a wayi gari wata rana babu kai. Ka sa wannan a ranka, ki sa wannan a ranki. Shine matakin farko da zai sa mu rage ayyuka na ɓarna kuma mu fuskanci Allah subhanahu wata'ala. Domin sanin cewa za ka mutu kuma akwai wani gurin da za ka tashi, sannan kuma idan ka tashi akwai sakamakon abin da kai a duniya, to yakan sa ɗan adam zuciyar shi ta sanyi, kuma a cikin laifuffukan da yake yi wanda shi ya san ba daidai ba ne, sabo ne na Allah subhanahu wata'ala, ya rage. Daga haka yana ragewa har ya kai matakin da zai bari. Aikin sabo wato yana da wato shi al'amari guda uku ne. Akwai wanda yana saɓan ne amma baya jin daɗin saɓan. A duk lokacin da ya saɓan sai ya ji kamar zai mutu saboda baƙin ciki, sai ya ji zuciyar shi tana zafi. To shi ma dai saɓo ne, in baka tuba ba za ka iya haɗuwa da fushin Ubangiji. Sai saɓo na biyu shine saɓon da mutum yana yi amma ko a jikin shi, amma bai ce ba saɓo ba ne. Kamar masu rawa da waƙa, masu sa matsatsun kaya, suna fitsaranci, suna abin da suka ga dama, amma sun san saɓo ne, sun san Allah ya hana, sun san haramun ne, amma suna yi, amma suna saɓon ko a jikinsu. To su ma idan ba su bari ba sai su tanaji abin da za su gaya ma Allah, kuma Allah zai ƙona mutum. Sai saɓo na gaba, wanda saɓo ne mutum yake yi kuma ya san saɓo ne amma ya ce halak ne, ya halatta shi, ya ce ba wani abu ba ne, ai kawai a sha giya Allah zai ga ba wani abu. In ma ba a saɓan, kamar wata aƙida da suke cewa su in ba ka saɓan ma wato akwai matsala. To wannan ƙada'an ya fita daga milla, an sa mai kaulasan, wato ya fita daga millar musulunci. To wannan shine kullum kiran da malamai suke yi, ya zamanto an yi kyakkyawan ƙarshe. Abinda nake so in ji hankalinmu a kai shine, a gidanku ka je ka duba ka ga mutanen da suke cikin gidanku. Kai kanka wa'azi ne a kanka, mutanen gidanku wa'azi ne. Da sai ka duba ka ga ya kake da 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 yanzu haka kake, koko akwai canji a jikinka. Jikinka kadai in ka kalla ya ishe ka wa'azi. Wallahi jikinka kadai, ka taso saurayinka, kana matashinka, kana sa mai, kana caza kai, kana kaza, gobe sai ka ga kanka yana canzawa, jibi sai ka ga baka da gashi a ko'ina. Za ka duba baka da gashi ko'ina a jikinka, baka da gashi a hammatarka, baka da gashi a mararka, amma sai ka wayi gari kaga gashi ya tsiro. Tabbas ka san wanda ya yi wannan yana da yana kiwonka. Sai ka ga ka taso baka da gemu, sai ka ga gemu ya fara fito maka, sai ka ga har ya fara yawa. Ana tafiya ana tafiya sai ga ya fara canza kala, sai ka ga ya fara komawa fari. Wallahi tallahi in ka kalli kanka haka, ke ma an je kalli kanki kika ga baki da gashi fari amma yanzu ga gashi fari, to kin san tabbas akwai wanda ya yi wannan kuma akwai abin da ake nufi da yin haka. To wannan shine zai sa mumini mai jin tsoron Allah idan yana duba ayoyin Ubangiji sai ya sa zuciyar shi ta sanyi, sai ya ci gaba da aikin alkhairi, ya ci gaba da wato da'a ga Allah, ga manzon Allah. Wannan shine abin da ake ta kira a kullum, ake gaya mana cewa kar mu bijire ma Allah, kar mu bijire ma dokokin Allah, mu yi ƙoƙari mu ta da'a ga Allah. Shi imanin nan yana karuwa yana raguwa. Karuwar imani shine aikin alkhairi. Idan kana aikin alkhairi aka faɗa aka ce kai wannan zaka samu lada, kai wannan in ka ɗauki ɗaya kana yi sai Allah subhanahu wataala ya buɗa maka.
Sai ka ɗauki wani ka ci gaba, haka za ka yi ta yi har ka tara imani ka shiga aljanna. Haka shi ma aikin sharri, a duk lokacin da kake sabo kuma ba ka jin kana yin saɓon, yau in kai wannan, gobe sai ka ga wannan ya fi kyau, haka za ka yi ta yi kai asara. Babba abin da muke jan hankalinmu shine, yan uwa, kyakkyawan ƙarshe. An mutu, ka ga yau wancan an ce sun mutu suna rawa, ka ga wancan an ce yau ya mutu yana zina, ka ga wancan an ce yau ya mutu yana kiɗa. Kyakkyawan ƙarshe, ya ilahi. Bayan Allah, ku roƙi Allah ya muku kyakkyawan ƙarshe. Duk wannan abubuwan da malamai suke gaya mana suna jawo hankalinmu ne, wato kai kyakkyawan ƙarshe. Duk mutumin da ya mutu akan abin da ya mutu, akan abin da za a tashe shi kenan. Subhanallah. Sannan duk abin da ka assasa a ban ƙasa na sharri, idan ka mutu fa baka tuba ba, wannan abubuwan duk wanda ya latsa ya kunna sai an kai maka kamashin kana can kabari. Haka aikin alkhairi, a duk lokacin da ka assasa aikin alkhairi, haka za a yi ta kai maka. Ana ta cewa a koma ga Allah, ai da'a ga Allah. Wasu ababe ne wanda za a yi a koma ga Allah. Malamai suka ce na farko, karatun Alkur'ani yana ɗaya daga cikin a koma ga Allah. Ya zamanto a rana ba za ta fito ta faɗi ba sai ka karanta wani mashafi, sai ka karanta wani shafi na Alkur'ani. Yana ɗaya daga cikin komawa ga Allah. Wato sai na biyu, salati ga Annabi. Ka zauna kana ma Annabi salati, ka ware lokacin da za ka riƙa yi ma annabin ka salati, ko da ba za ka iya kullum ba, dan uwa, kamar irin daren Juma'a da yau ranar Juma'a, ka daure ka ware wani lokaci wanda manzo Allah sa salama za ka yi taima salati, wanda manzo Allah ya gaya mana salatin da kuke ana kai min. Istighfari, ka ware lokacin da za ka riƙa tuba ga Allah, yadda laifukan nan muka yawa, laifi muke kullum. Mi ta la ilaha illallah, hailala, yana daga cikin komawa ga Allah. Sai mu dawo kyakkyawar mu'amala. Kyakkyawar mu'amala nan tsakaninmu da iyalanmu, tsakaninmu da matanmu, tsakaninmu da 'ya'yanmu, tsakaninmu da maƙwabtanmu, tsakaninmu da abokananmu. Wannan yana ɗaya daga cikin komawa ga Allah. Amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkar, kyakkyawa da abu mai kyau yana ɗaya daga cikin komawa ga Allah. Ba aiki kai umarni a bar aikin barna yana ɗaya daga cikin komawa ga Allah. Wannan abubuwa ne wanda masu sauƙi, idan Allah subhanahu wata'ala ya hore maka sai kaga kana ɗabbaka su. Wato aikin Allah yana nan kala kala, bacin wajibai. Wannan wajibai ne aka sa maka: sallah, azumi, zakka, hajji, duka wajibai ne, dole sai ka yi su. Akwai kuma waɗanda lafiloli ne. To wannan lafilolin idan ka riƙe su, ka riƙe su, kika riƙe su, yan uwana, kana samun ɗaukaka maɗaukakiya wajen Allah subhanahu wata'ala. Ga wancan hadisin da Imamu Muslim ya rawaito na cewa manzo Allah sallama ya ji karan takalma a cikin aljanna, ina waigawa sai ga Bilal. Me yasa ka samu wannan daraja? Ce shi lafilfili. A waccan ruwaya kuma manzo wani sahabi yake cewa, ya Rasulullah, ina son zan wato makwabce ka aljanna. Yace to ka taimake ni da yawan lafiloli, azumin lafila. Ha yan uwa, in kai sallolin nan kafin ka yi wa'anda ake yin nafila a yi, bayan an yi a yi istighfarin nan, a daure a ci gaba da yin shi. Laifuka ko kun san cikin shi muke dumu-dumu. Laifuka ga yanan da wanda mu muke yi da wanda ƴan uwanmu suke yi, ga yanan kaca-kaca. Shi yasa an ɓata ƙasar da ɓanna. Ifsidu fil ard, an ɓata ƙasar. Ɓanna ita ce zunubi, shi ke ɓata ƙasa. Wallahi azim, duk wannan abubuwan da suke kai kawo, wallahi zunubi ne. Kuma dole sai mun bari, mun gyara, mun dawo ga Allah, sannan za mu samu sauƙi. Idan muka ce kuma haka nan za mu yi ta zama, to za mu yi ta ɗanɗanan abin da muke gani kuma ci gaba zai. Amma ba ma fatan haka zamanto. Me za mu yi wanda Allah zai yarda da mu? Me za mu yi wanda Allah subhanahu wata'ala zai karɓe mu ya yafe mana duk kurakuran da muka yi a baya? Amma idan ya zamanto ba mu haka, sai mu ta zama guri ɗaya. Bala'in yau daban, na gobe daban, na jibi daban, kuncin rayuwa, talauci, fargaba, tsoro, kullum haka muke. Yayan uwa, sai mu dawo hankalinmu, mu san daga inda muka fito, mu san inda muke, kuma mu san inda za mu. Wannan shine zai fitar da mu. Allah ya shirye mu, ya shiryar da mu, ya nuna mana wannan gaskiyar kuma ya ba mu ikon binta. Allah, idan ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana kuma kuskure wanda ba daidai ba, Allah subhanahu wataala ka ba mu ikon guje mishi. Wannan shine nasiha mu ta yau Juma'a.
Muna ma kowa fatan alkhairi duk inda yake a duniya. Allah subhanahu wataala ya haɗa kawunan al'ummar musulmi, ya wadata mu, ya ba mu tsaro, ya amintar da mu a ko'ina. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya muku albarka masoyan mu gaba ɗaya. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya muku albarka, ya raya zuriyar ku, ya sa ku gama da duniya lafiya, ya sa mu gama da duniya lafiya, ya haɗa mu gidan da za mu yi farin ciki mana murna da juna. Allah kai mana haka ba don mu ba sai dan rahamarka da buwayarka. Ya Allah, kai ne mai iko akan haka. Muna miƙa wato ƙoƙon mu na gafara da rahama. Allah, mu masu rauni ne, ba za mu iya ba. Allah kai mana gafara, Allah ka kare mu da dukkanin sharri. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da share da comment. Ma'assalam.